Huɗuba tana magana akan istighfari da sirrinsa. Yana da asirai waɗanda yake da dama cikin al'umma ba su gane asirin istighfari. Da yawa wasu abubuwa sun dame su, amma magunguna suna nan tare da su kuma ba su gane maganin ba, kuma sun rasa wanda zai ba su maganin ya musu bayani. Galibin al'umma ta gafala kuma tana da magunguna a cikin gidanta, tana nan ma akan harsunansu kuma a cikin zukatansu, amma ba su yin amfani da su. Wannan ita ce babbar matsala da take samun da dama daga cikin mutane. Wani yakan sake Alƙur'ani ya bi ɗan adam, wani ko yakan bar istighfari ya ta surutu a bakin titi, ba zai amfane ka da komai ba. Ga talauci, ga kuncin rayuwa, ga barazana, ga abubuwa da yawa, ga kuma magani tattare da kai, amma ba ka da aiki sai surutu a bakin titi da gindin teburin mai shayi da gulma da annamimanci. Ba za ka samu magani ba kuma ba za ka warke daga damuwarka ba. Ranar huɗuba tana gaya maka istighfari kaɗai ya isa maka maganin komai a rayuwa. In kuɗi kake so akwai shi a ciki, in yaya kake nema a ciki, in kai manomi ne akwai shi a ciki, in kai ofisa ne akwai abin da yake ciki wanda duk zai amfane ka. Amma gaskiyar magana shi ne ba lafazi da istighfari da harshe kaɗai tare da aikata aikin sabo zai maka amfani ba. Sai zuciya ta haɗu da harshe da ƙuduri da furtawa da yadda da Allah sannan zai maka magani. Amma in baka yadda ba, ba ka iya samun waraka daga abin da duk za mu faɗi, kuma ba zai amfane ka ba. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa shi kadai, kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi, kuma muna tuba zuwa gare shi. Muna neman tsari daga wajen Allah daga sharrin kanmu da kanmu. Muna neman tsari daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar shi kadai ne shiryayye, wanda ko Ubangiji ya batar da shi ba shi da wani wanda zai shirya shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, bai da abokin tarayya. Da lalle muna shaidawa Annabi Muhammad kuma bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kuma ku kiyayi Allah Tabaraka wa ta'ala a sirrinku da bayyananku da mitin ɗinku da kuke aikatawa. Kuma ku kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala da ayyukanku nagartattu tare da yawaita tuba da istighfari zuwa ga Allah. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala maɗaukaki shi da mai tattausar baiwa kuma shi da mai tausayi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da ke cikin halitta na rauni wanda take da shi, don haka kuma ya san abin da al'ummarsa take ciki na dangane da takaituwar aiki da rashin aikata aikin al'amura da tauye wajiban ma da Allah ɗin ya ɗora musu ba sa iya cikawa. Kuma Allah ya san irin raunin ɗan adam da yake zunubi yana ɗaukansa yana aikata ayyukan zunubi, ya kuma aikata munanan ayyuka waɗanda suke munana da sabo. Sanin wannan a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala yasa ya buɗe ƙofa ga wanda duk yake da buri ya samu gafara, ga wanda duk yake buri da ƙauna a wajen Allah, ga wanda yake da ƙaunar samun afuwa da gafarar Ubangiji. Sannan ya umurci mutane ya ce kowa ya ƙoƙari ya buɗe ƙofar don ya faɗa cikin girman rahamarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma domin ya afka cikin taskar Ubangiji ta yadda zai samu rayuwa mai daɗi. Shi Allah tsarki ya tabbata gare shi mai rahama ne ga duk wanda ya ƙaunace shi, sannan kusa yake ga dukkan wanda ya zamanto cewa ya kiraye shi. Kurakurai da taƙaita ayyuka da rashin sauke wajibai, wannan ɗabi'a ce wanda Allah ya halicci ɗan adam a kanta, ba zai iya cika dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nema a gurinsa ba, kuma ba zai iya rayuwa ba tare da kuskure ba. Kuɓuta daga kuskure ko taƙaita aiki, ba na tsammanin akwai wani ɗaya daga cikin wanda ake masa tsammanin ya kuɓuta komai da komai ya yi su daidai, babu shi. Dan tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin abin da Imam Muslim ya ruwaito a cikin littafinsa. Manzon yana cewa, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ko dai ku yi zunubi ku nemi gafar Allah ya gafarta muku, ko kuma Allah zai tafiyar da ku, wallahi ya zo da wasu mutane da za su rinka zunubi suna neman gafara a gurin Allah, suna istighfari, kuma yana gafarta musu.
Yana daga cikin sha'anin waɗanda suke masu tsoron Allah da waɗanda suke jagorori wajen shiriya, lalle ne idan sun yi zunubai suna neman gafara a gurin Allah, kuma yayin da suka yi kuskure suna gaggauta tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa dukkan 'ya'yan Adam masu kuskure ne, mafifitan masu kuskure su ne waɗanda suke tuba. Yana daga yalwatacciyar falalar Ubangiji akan bayinsa, yana shimfiɗa hannunsa cikin dare domin waɗanda suka yi zunubi da rana su tuba. Yana daga cikin falalar Ubangiji mayalwaciya ya shimfiɗar da hannunsa da rana ga waɗanda suka yi mummunan ayyuka cikin dare domin su tuba da rana. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala maɗaukaki yana gafarta zunubai dukkansa gaba ɗaya. Da wannan ya zama wajibi akan kowane irin bawa kar ya ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, ko da kuwa zunubansa sun kai girman da yake ji a cikin zuciyarsa, ba ko da zunubansa sun yi yawa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa yana cewa wane ne zai ɗebe ƙauna daga rahamata? Ba wanda zai yi wannan sai wanda yake fatacce. Imamu Turmizi ya rawaito hadisi da waninsa daga Anas dan Maliki, Allah ya yarda da su. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa, shi ko manzon Allah ya ce Allah ne yake faɗi cikin hadisul qudusi. Allah yake cewa ya kai ɗan adam, lalle kai ba za ka kira ni ba kuma ka ƙaunaci abin da ke gurina na gafara, face sai na gafarta maka akan abin da duk ka kasance a kansa na zunubi, kuma ban damu ba, in ji Allah. Sake cewa ya kai ɗan adam, da zunubanka za su kai ƙololuwar sama, sa'an nan ka nemi gafara ta, da zan gafarta maka kuma ba zai damen ba, in ji Allah. Allah ya sake faɗi cikin wannan magana yana cewa lalle kai ɗan adam, da za ka zo mun cike da ƙasa da kurakurai, sannan ka gamu da ni baka haɗa ni da kowa ba, za ka same ni cike da gafara a gare ka. Hakikatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci manzansa, manzansan kuma shi ne mafi tsoron Allah a duniya na dukkan halittu gaba ɗaya, kuma shi ne mafi ikhlasi da tsarkake Allah, kuma shi ne mafi dawwamuwa akan istighfari. Amma duk da haka Allah ya umurce shi ya ce ka sani ya Muhammad, babu wani abin bautawa da gaskiya sai ni, in ji Allah. Ka nemi gafara ta daga zunubanka, ka nema wa muminai gafara, nema wa muminai maza da mata gafara. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto ya lizimci istighfari ko da yaushe cikin dare da kuma rana. Har ma yana faɗa da kansa yana cewa wallahi ni ina istighfari, ina tuba zuwa ga Allah a wuni sama da sau 70. Idan Annabi kullum a wuni yana wannan, kai me kake yi da kake da zunubai? Hadisi Ibnu Umar yana cewa Allah yarda da shi ya ce mun kasance muna kirgawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a majalisi idan an zauna majalisi guda ɗaya, sai mu ga Annabi yana faɗan wannan kalma har sau 100 a majalisi ɗaya. Yana cewa ya Allah, yi mun gafara, ka karɓi tuba a gare ni, domin kai mai yawan tuba ne, mai karɓan tuba ne, kuma mai tausayi. Wannan shine sha'anin waɗanda suke ma'abota ƙarfin niyya da ma'abota girma da imani da ikhlasi, suke komawa zuwa ga Allah a bisa dawwamar rayuwarsu gaba ɗaya. Sannan suna yawaita tuba tare da neman gafara, kuma suna masu gaskata Allah da tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba su zamantowa cikin masu ɗaya da ƙauna, kuma ba sa zama masu ci gaba da aikata aikin laifi, domin tsoron Allah shi da ya cika zukatansu, kuma imani da digadigansu su ne suka tabbata wato cikin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ko da yaushe suna tsakanin tuna Allah da ambaton Allah da kuma halarto da ayyukan da suke aikatawa. Wannan yasa Allah ya ambace su cikin Alkur'ani yana cewa waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, mu mun yi imani, ka gafarta zunubai a gare mu, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Suka zamanto masu haƙuri akan saba ma Allah, masu gaskata Allah cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, masu kaskantar da kai, kuma masu ciyar da dukiyarsu a mahallin da ya dace su ciyar, masu neman gafarar Ubangiji a safiya da maraice. Waɗannan su ne waɗanda suka san Allah kuma suka tsaya ga Allah kuma suka ji tsoron Allah. Suna ba da farillar da Allah ya ɗora musu, kuma suna yawaitawa daga yi ma Allah ɗa'a da kuma nafilfili cikin dare. Sannan suna gaggawa zuwa ga neman gafarar Allah don jin tsoron abin da ya zamanto sun taƙaita ko kurakurai da suka aikata cikin abin da suka gabatar na daga kyawawan ayyuka.
Qur'ani ya musu jinjina, Allah ya jinjina musu cikin Alƙur'ani, ya ce sun kasance kaɗan ne ma suke bacci da daddare, sannan da safiya ma istighfari suke yi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama bayan ya isar da saƙon Allah, ya isar da saƙon matuƙar isarwa a bayyane, sai Ubangiji ya masa umarni da ya yawaita daga ambaton Allah da yin istighfari. Allah mabuwayi da ɗaukaka sai ya ce, idan taimakon Allah da cin nasararsa suka zo da buɗi, za ka ga mutane suna shiga addini jama'a jama'a. Saboda haka ka yi ma Allah tasbihi, kuma ka gode ma Allah, kuma ka nemi gafararsa, domin ya kasance mai yawan karɓar tuba ne shi Allah. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya fita daga ibadar sallah gaggawa yake sai yayi istighfari sau uku saboda muhimmancin istighfari. Haka nan alhazai da suke gangarowa daga, wato daga aikin hajji, nan da Allah ya umurce su da su yi istighfari bayan sun kwararo daga Arfa zuwa Mash'arin Haram, Ubangiji ya ce sa'an nan sai ku kwalala ku gangara ta inda mutane suke tafiya, ku nemi gafarar Ubangiji, domin Allah ya kasance mai yawan gafara ne kuma mai tausayi. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin rahamar Allah a kan ku da kuma ƙarin falala da ya yi a kan ku, ta yadda ya jera wasu lada masu yawan gaske akan waɗanda suke istighfari, da kuma kawo sakamako gwaggwaɓa da ishishiyar falalarsa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kyautar shi da yayi akan waɗanda suke istighfari. Domin yawan gafara, yawan yin istighfari da yawan tuba yana daga cikin sabuban da suke saukar da rahamar Ubangiji daga wajensa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana jawo saukar tausayin Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma yana jawo sanadiyar rabautar ɗan adam duniyarsa da lahirarsa, kamar yadda Alkur'ani ya ambata yake cewa mai ya hana ba za ku nemi gafarar Allah ba ko a yi muku rahama? Sannan ya faɗa a wata ayar yana cewa ku yi tuba ku koma ga Allah gaba ɗayan ku ya ku muminai, lalle haƙiƙa za ku rabauta. Ya ku bayin Allah, idan istighfari yayi yawa a cikin al'umma, ya game ɗaiɗaikun al'umma, kowa ya ɗauka kuma yana yi a cikin zuciyarsa yana mai yaƙini da tsarkake Allah, wannan yana tunkuɗe dukkan wani bala'i a kuma ƙasa, yana kuma tunkuɗe dukkan wata cuta, yana kuma tunkuɗe dukkan wasu musifu, yana tunkuɗe dukkan wata uquba da nau'o'in abubuwan da ba a so da nau'o'in jarrabawa iri daban-daban, kamar yadda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ambata. Ya ce ai Allah bai zamanto zai yi muku azaba ba alhali kuna neman gafararsa. Yana daga cikin gurabe na istighfari da yake samarwa idan aka rungume shi ana yi da zuciya mai yaƙini da kuma sakankancewa ga Allah. Wannan yawaita istighfarin yana zamantowa sababi na saukar ruwan sama mai kwalala mai daɗi da kuma zubo da albarka a cikin rayuwar mutane, a cikin arzikinsu, tare da samar da 'ya'yan itace da kuma samun 'ya'ya nagartattu da kuma ci gaba da bunƙasar al'umma. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi hakan a hikayar Annabi Nuhu alaihi salam. Da Nuhu yake cewa na ce su yi istighfari su nemi gafarar Allah ubangijinsu, domin ya kasance mai yawan gafara ne. Zai aiko musu da ruwa daga sama mai kwalala, sannan kuma zai ƙara musu kuɗi da arziki da tattalin arzikinsu, sannan zai ba su ‘ya'ya nagartattu, sannan amfanin gonansu zai zamanto mai kyau, sannan Allah zai sanya ƙoramu ba za su kafe ba. Babu shakka daga cikin abin da istighfari ke samarwa, Allah ya bayyana cewa masu neman gafararsa da istighfari ina jiyar da su daɗi rayuwa mai daɗi. Ubangiji ne yake musu barka da rayuwa wacce take tsarkakekkiya, sannan yake zubowa a kansu da ƙari idan sun ci gaba daga falalarsa da kuma ni'imominsa. Qur'ani yana cewa ku nemi gafarar Ubangijin ku, sa'an nan ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗin rayuwa, rayuwa wacce take mai daɗi har zuwa ajalin da ya rubuta muku na mutuwa. Sannan zai ba ma dukkan ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa da kuma falalarsa. Cikin lizimtar istighfari ka zamanto kullum kana yin sa, yakan zamanto sababi na fitarka daga cikin baƙin ciki da takaici da kuncin rayuwa, da kuma fita daga dukkan wasu al'amura da suke zamantowa masu kunci, da samar maka da arziki da jin daɗi da iyalanka ta yadda kuma bawa baya tsammani. Ya zo a cikin hadisi a wajen Imamu Ahmad da Abi Dauda da kuma Ibnu Majah, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya lizumci istighfari, to Allah zai sanya masa mafita daga dukkan wani abun bakin ciki da ya same shi.
Sannan dukkan wani kunci Allah zai sanya masa mafita, sannan kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, wannan kaɗan ne daga cikin falala na istighfari, kuma da kaɗan ne daga cikin amfaninsa, wanda Allah ya kwalalo shi kuma ya zubo shi a cikin littafinsa, ya kuma annabinsa ya yi bayani na fasaha daga labarbarun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Wannan kaɗai ya isa ya ɗauke ka, kai mai imani da jin tsoron Allah, ka zamanto mai gaggawa zuwa ga istighfari a kullum, ka zamanto kuma kullum mai yawan tuba ne zuwa ga Allah, domin wannan gafarar ta sadu a gare ka, kuma wannan gaskiyar ta faru a gare ka, da kuma waɗancan alƙawura. Kada ka yi tsammanin istighfari da harshe kaɗai da maimaita shi da kuma wasu ibarori da kake ta yi daga nan zuwa can, ka yi tsammanin su kaɗai ne. A'a, babu shakka dole istighfarin ka ya zamanto da gaske kake. Ba za ka yi istighfari ba kuma ka koma kana aikata aikin sabo. Dole ya zamanto cewa istighfarin ka yayi daidai da abin da zuciyarka ta kudure da harshen ka ya faɗa, sannan tare da nadama akan abin da wato kake aikatawa daga zunubai ko kuma ayyukan sabo. Sannan ka kuma kudurta cewa ba za ka koma ba akan aikata wani mummunan aiki daga cikin abubuwan da ka saba kake. Waɗannan suna daga cikin rukunin tuba wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, kuma yayi alƙawarin kankare zunuban, kuma yana daga cikin abin da ya ce zai ba da gwaggwaban sakamako da rabauta da aljanna. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa: ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta haƙiƙa. Lalle ne ana tsammanin Ubangijinku zai kankare muku kurakuranku, kuma zai shigar da ku aljanna wacce korama take gudana a ƙarƙashinta. Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, yake faɗa a cikin wannan, ya ce malaman mu sun ce istighfarin da ake nema a wurin kowane mutum shi ne ya zamanto ya warware kudurin aikata mummunan aiki, kuma sa'an nan ya tabbatar da ma'anar tuba din a cikin zuciyarsa da kwakwalwar shi da kuma gabansa. Kada ka yi tsammanin yin lafazi da istighfari kai ta faɗa da harshe baka daina ba, kana da tsammanin zai zamanto waraka a gare ka. Duk wanda ya istighfari da harshensa, sannan zuciyarsa ta zamanto tana ci gaba akan aikin sabo, to wannan istighfarin ma yana buƙatar wani istighfarin banda wancan. Sashin malamai suka ce wanda duk ya ga istighfarinsa bai sa ya kyautata tubarsa ba, to ƙarya yake a cikin istighfarinsa, ba da gaske yake yi ba. Babu shakka wanda yake neman gafara daga zunubansa kuma yana ci gaba da aikin zunubi, to wannan istihza'i da izgili yake yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ku tuna shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, ku ambace shi kuma ku yi ikhlasi. Ku sani cewa abubuwan da suke faruwa a wannan zamani da abubuwan nan da suke faruwa na wato abubuwa da ba su da daɗin ji kuma ba su da daɗin gani, waɗanda dukkan ma'abota hankali da ma'abota basira da ma'abota imani babu shakka sun yi Allah wadare da irin abubuwan da suke faruwa. To babu wata mafita kuma babu inda za a je sai an koma zuwa ga Allah mai rinjaye guda ɗaya, kuma sai an yi riko da Alƙur'aninsa, kuma sai an yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai an fuskanci Allah da yi masa da'a. Soja dai ba zai iya ma maganin komai ba. Haka nan kuma duk wani mai ɗamara, in ba komawa aka yi ga Allah ba, ba za mu iya yin komai ba. Da mu da masu mulkin dukkanmu, babu wata mafita illa komawa zuwa ga Allah, sannan da yawaita tuba da neman yardar Allah, kuma a yardar da Ubangiji, a daina fusata shi. Wannan suna daga cikin manya-manyan al'amura, manya-manyan sabuba da suke iya kawo aminci da zaman lafiya a cikin ƙasa, da kuma ninkawar ni'ima da samun kwanciyar hankali da tattalin arziki a cikin al'umma, da kuma sama ma rayuka kwanciyar hankali. Babu wanda zai yi wannan in ba Allah guda ɗaya shi kaɗai ba. Shi kaɗai ne ya isa ya kare wannan al'umma, ba kuma zai kare ta ba sai in ta koma zuwa ga Allah. Dole sai ta ji tsoro, sai ta bi Allah, kuma sai ta masa biyayya, sai ta daina aikata aikin sabo. Wasu daga cikinmu mazinata ne, wasu daga cikinmu 'yan cin riba ne, wasu daga cikinmu 'yan shan jini ne, wasu daga cikinmu masu sihirai ne, wasu daga cikinmu masu tsafi ne, wasu daga cikinmu ma Allah suke sabawa dare da rana. Babu shakka ba za mu zauna lafiya ba idan ba an koma zuwa ga Allah ba. Da haka mai magana yake cewa ku ci gaba da fuskantar Allah da kuma karɓan Allah da kuma biyayya ga Allah da kuma neman gafarar Allah da tuba zuwa gare shi. Mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa yana cewa: ka gaya wa mutane na, ka gaya ma bayina, Waɗanda suka munana a baya, a bisa karan kawunansu suka yi mummunan aiki, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, domin Allah shine mai gafarta zunubai gaba ɗaya, kuma shi Allah shine mai gafara kuma mai tausayi. Sannan ya ƙara jan hankalin mutane, ya ce fa ku koma zuwa gare ni, ni ne Allahnku, ku sallama min, ku yarda da ni, ku karɓe ni tun kafin in turo muku wata azaba wanda ba za ku rasa mataimaka. Kuma har yanzu kamar an rasa mataimaka, an rasa wanda zai fitar da mutane. Sannan Ubangiji ya ƙara kiran mutane ya ce, ya ku masu imani, ku tsare, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada kowa ya kuskure mutu ya je guna ba tare da ya musulunta ya miƙa mun al'amari ba. Don haka kowa ya tuna irin abubuwan da yake aikatawa na laifuka da irin abubuwan da yake aikatawa na mummuna, kila ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jawo wannan bala'i. Kowa ya kalla, kowa ya san abin da yake aikatawa na muni. Da haka sai mun tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداء الدين بعزتك وجلالك يا عزيز يا جبار يا متكبر. اللهم اجعلنا من المستغفرين بالليل والنهار. اللهم اجعلنا من المستغفرين بالليل والنهار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا في أبداننا وأجسامنا، واشف مرضانا وارحم موتانا، واشف مرضانا وارحم موتانا، واشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة، اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.